A ranar Juma'a ne Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi sabbin jakadojin ƙasashen Koriya ta Kudu da Tunisia da Zambiya a fadarsa da ke Abuja. Shugaban ƙasan ya yi kira a kan ƙarfafa haɗin gwiwa a ɓangaren masana'antu, inda ya ce yanayin zuba jari a Najeriya ya bunƙasa sakamakon wasu sabbin sauye-sauye da aka kawo da kuma jerin damammaki ga masu zuba jari. Da yake magana a yayin da jakadar ƙasar Koriya ta Kudu a Najeriya, Vice Admiral Kim Pan-kil, ya gabatar da takardarsa ta jakadan ƙasar tasa a Najeriya. Shugaban ƙasan ya ce Najeriya babban kasuwa ce ga kayayyakin ƙasar Koriya, musamman ma kayayyakin ƙasar Koriya da ake sarrafawa a Najeriya. Inda kuma ya jaddada cewa kayayyakin Najeriya za su yi matuƙar amfani ga kasuwar Koriya. Da yake bayyana muhimmanci a dacewar Najeriya ta ɓangaren kasuwanci da zuba jari, Shugaba Tinubu ya gayyaci ƙarin kamfanonin Koriya ta Kudu da su zo su amfana da waɗannan damammaki ta hanyar kafa masana'antunsu a Najeriya. Shugaban ƙasan ya ce, "Na ji daɗi kana da kyakkyawan ilimi game da Najeriya da kuma yabawa da muhimmancin ƙasarmu a Afirka. Ƙofarmu a buɗe take ga damammaki na tattalin arziki da kasuwanci. Kuma na san cewa tarin kamfanoni da kayayyakin Koriya ta Kudu sun samu gurbin zama a kasuwar Najeriya. 'Yan Najeriya suna yabawa da fasahar Koriya ta Kudu, kuma kayayyakin Najeriya su ma za su yi amfani ga kasuwannin Koriya ta Kudu. Ya kamata ku ƙara kawo kamfanoninku da masana'antunku nan. Muna da dukkanin abubuwan da kamfanoninku suke buƙata domin ci gaba. Za mu iya haɗin gwiwa a ɓangaren bunƙasa fasaha da bayar da ilimi cikin tsari domin ƙara inganta fasahar matasan ƙasarmu. Muna da damammaki a sashen ma'adanai ƙarƙashin ƙasa da wasu ɓangarori, sannan haɗin gwiwa a waɗannan ɓangarorin zai ƙarfafa alaƙarmu ta ƙasa da ƙasa." Shugaban ƙasa Tinubu ya kuma karɓi sabon jakadan Tunisia, Ambassador Antar Mohsen, da kuma jakadan Zambiya, Muhali Mbuwa. Yayin da ya yi zama da su daban-daban, shugaban ƙasa ya jaddada buƙatar ƙarfafa haɗin kai da 'yan uwantakar Afirka, inda ya ce hakan ba iya samar da damarmakin inganta tattalin arziki ya tsaya ba, har da kawar da rikici a dukkanin sassan nahiyar. Da yake magana da jakadan Zambiya, shugaban ƙasa ya ce haɗin kan Afirka da haɗin gwiwa suna da muhimmanci wajen kawo ƙarshen dawwammamen rikici. Ya ce ƙofar Najeriya a buɗe take wajen ƙarfafa haɗin kai ga 'yan uwantaka domin tabbatar da ci gaban tattalin arziki. Yayin da ya zauna da jakadan Tunisia, shugaban ƙasa ya jaddada cewa Najeriya a shirye take wajen ƙarfafa haɗin gwiwa da ƙasashen arewacin Afirka wajen samun arzikin nahiyar ga dukkanin 'yan Afirka. Ya bayyana cewa Najeriya a buɗe take domin kasuwanci fiye da baya, kuma al'ummomin duniya sun fara lura, yayin da kuma ƙwarin gwiwar zuba jari a ƙasar yake dawowa.